نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Ramadan ban shekarar hijira 1444, yau 8 ga watan 4 shekara 2023. Yau kan mu fara tafsiri, zai yi kyau mu yi tsokaci akan wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, wanda zan so 'yan uwa su ara mun kunnuwansu. Al'ada Hausa ana ce kunnen ka nawa, ce kunne na biyu, ce ƙara bi ka sha labari. To zan ce kunnen ku nawa, kunnen ku biyu, ƙara goma, ku ƙaro goma don ku sha labari. A wannan rana ta 17 ga watan Ramadan aka yi wani ko aka samu katafaren nasara ko katafariyar nasara ta addinin musulunci. A wannan rana ta 17 ga watan Ramadan Allah ya ba da nasara, gagarumin nasara ga ma'aikin sallam da sahabbansa. To zai kyau na ba da asalin wannan nasara da asalin wannan yaƙi da aka yi, shine yaƙin Badar al-Kubra babban, sannan kuma da dalilan da suka jawo aka samu nasara, da kuma ya yaƙin ya kasance, da kuma durus, lessons we can learn, wanda za mu koya daga cikin wannan yaƙi, sannan hikimar kasancewar ko saka wannan yaƙi a watan azumin Ramadan. Me alaƙar wannan yaƙi da azumin Ramadan? Za mu ga is obvious, a fili yake cewa azumin nan ba na bacci ba ne, ba na kasala ba ne, ba na cin abinci ba ne, a ci abinci har ciki ya haka ko a tashar ruwa mutum ya kasa numfashi. Wato wata ne na ibada, na samun nasara, na koma ga Allah, na ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Daga cikin fa'idojin wannan yaƙi da aka yi na yaƙin Badar, saboda irin wannan nasara da Allah ya bayar, har musulunci ya zo wannan gari namu, ƙasa Hausa, Kano. Mu gashi muna cikin musulmi, alhamdulillah. Mu ba Larabawa ba a fata ko a kala ko a gashi, amma mu Larabawa ne a yare da imani da musulunci. Allah mu gode maka. Garin Badar gari ne wanda yake tafiyar kilomita 200 da 'yan kai a tsohon hanya, sabon hanya kilomita 100 da 'yan kai daga Madina zuwa wannan gari na Albadar, wanda da tsohon hanya ce, hanyar Makka ana bi ta Badar. Inda aka yi yaƙin asalinsa ba gari ba ne, zango ne na ayari na fataki. Akwai ruwa, akwai dausayi, saboda gurin yana kusa da Red Sea, ruwan Maliya. To duk garin da yake da kusa da ruwan Maliya, a ƙarƙashin ƙasa ɗin akwai wato ruwa, idan aka haƙa kaɗan za a samu ruwan sha. To sai kasance ruwan da ake samu a wajen daga cikin ruwan sama ne wanda yake taruwa, sai kuma jofil ardi, cikin ƙasa. Yasa aka samu abar Badar, rijiyoyi na garin Badar. Sai a zo a zauna, matafi ya zauna ya kwana ɗaya, kwana biyu, ko ya huta ya ɗebi ruwa ya gaba. Mene dalilin wannan yaƙi? Annabi sallam lokacin da ya hijira da garin Makka zuwa Madina, duk abin da suka bari shi da sahabbansa aka ba aka kwashi. Duk mutumin da ba shi da wanda zai kare masa dukiyarsa, gidansa, kayayyakinsa, shagonsa, raƙumansa, in baka da wani tsaye a garin Makka, sai a kwashe zama ganima. To sun ji haushi. Sallam ya hijira shi da sahabbansa. Sai wannan labari ya zo musu suna garin Madina, aiki duk dukiyarsu an kwashe an ba Abu Sufyan. Zai tafi da wannan dukiya ƙasar Sham, ya ce ƙasar Syria, Damascus kenan. So don ƙasar Damascus tana ƙarƙashin daular Romawa ne. Duk abincin da yake da kayan da ake sawa na tufafi wanda babu shi a garin Makka, akwai shi a wannan gari. Za mu ga saboda tasirin wannan kasuwanci da ake yi, Ƙur'ani ya ambace shi rihlatar shita'i was saif. Rihla ce, tafiya ce da Laraba suke, Ƙuraishawa, imma daga Makka zuwa Yaman ko daga Makka zuwa ƙasar Sham. To wannan tafiyar zuwa ƙasar Sham, daga cikin waɗanda suka shahara Suka ƙware da iya kasuwanci a wannan tafiyar shine shugaban Makka, shine Abu Sufyan bin Harb. Suka ji labarin ya tattaro kayayyaki da ganima da dukiyar sahabbai muhajirawa, kai har ta kai an ce ba wani ɗan garin Makka face sai da ya ba da nasa jarin a je a samo alheri. Annabi sallam dama ya saba aikawa a tare dukiyar, saboda dukiyar su ce. Suka biyo ta Badar, Abu Sufyan ya riga ya wuce. Suka sake koma garin Madina. To amma wannan dawowar sai suka ji labarin Abu Sufyan ya dawo, ya taho da raƙuma guda 1000. Raƙuma 1000, abin ya shallake hankali. Raƙuma 100, goma sau goma, to wannan raƙuma 1000, kuma kowace mafi yawansu akwai kayayyaki, akwai dukiya a kai. Idan mutanen Madina suka samu, sun samu arziki, kamar dukiyarsu da aka sace aka ƙwace ta dawo. An sallam aka ba shi labari, ya fito da sahabbansa, ya zaɓo manya-manyan almuhajirin waɗanda suke da su aka yi hijira, da sai na Abubakar da Umar da sai na Ali, banda sai na Usman. Sai na Usman yana jinyar matarsa ba ta da lafiya. Sannan da manya-manyan lansarawa da Ausu da Khazraj, su ma suka ba da manya-manyan suka fito. Wanzu sahabban ba su ɗauka yaƙi za a yi ba. Shi ma ake sallan bai ɗauka yaƙi za a yi ba. An ɗauka za a je a samu ganima ne, tafiya ce wanda fatake ne da ayari suka to da abinci, za a tare su a ƙwata, saboda damar dukiyarsu ce ta asali. To wasu daga cikin musulmai ba sa son wannan yaƙi, ba sa son a fita, saboda a wannan shekara aka farlanta azumin watan Ramadan, ta bai zama wajibi ba. To tabbas tafiya irin wannan da azumi akwai wahala. To ƙauli mafi inganci, an sallam ya sa sahabbai sun sha ruwa, ba da azumin a bakinsa suka yi yaƙin ba yadda wani suke ɗauka. Har fatuh Makka, an sallam da aka zo wani guison sa Qudayd, shi ma sa sahabbai sun sha ruwa. To irin wannan ya halatta idan za a yi yaƙi ko za a yi tafiya, mutum zai sha wahala, lallai ya sha ruwa. Har wasu malamai suka ce ba sai ma za ka sha wahala ba, daga nan zuwa Wudil mutum zai je ya so kaya ko ya wani abu, ya awa 2 awa 5 sannan ya dawo, mutum zai iya shan ruwansa. Saboda haka Annabi sallam ya fito ya zo wannan fili wanda yake shine yaƙin Badar. Sun zo kusa da wajen, sai labari ya je wa Abu Sufyan cewa Muhammadu ya fito da ayarinsa zai su tare ka. Sai ya samu ɗan saƙo mai sauri ya tafi da saƙon nan zuwa garin Makka. Ya zo garin Makka yana kwalala, ya ce ya Quraish, ya Quraish, inna Muhammadan qad kharaja ma'a ashabi. Annabi sallam ya fito shi da sahabbansa, adriku irakum, lallai ku riski wato fatakin ku. Ya gigita garin Makka malam, hankalinsa ya tashi, dukiya ta tafi wajen Muhammadu. Ba su sani ba da sun bashi ma ya taba albarka ce, to amma da yake ba hankali da kafirci, hankalinsa ya tashi. Malam suka fito da dakarai mayaka wajen 1000, suka tafi su kare fatakinsu. An sallam ya kusan zuwa sai ji labarin fitowarsa, ya ji ya riski Abu Sufyan ya aika da ɗan saƙo, su kuma sun fito neman ma'aiki a sallam. To ka sallam Allah ya bashi labarin ihda ta'ifataini anna lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi. Dhati shauka wato ita ce masu mayaka 1000 da dawakai da takubba da kibau. Zati shauka. Akwai ghairu zati shauka wanda ba su da makamai, ba su da dubu, ayari ne, dukiya ce, suna Abu Sufyan. An sallam ya tsada sahabbansa ya ce a ba shi shawara. Da cin sahabbai mutanen Makka suka taya suka yi magana. Daga ciki akwai Miqdad ibn Aswad ya tashi ya magana. Ya ce ba za mu faɗa maka ba yadda Yahuda suka ga Annabi Musa, idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Sai dai mu ce maka Idhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Ka tafi kai da ubangijinka ku yaƙi, muwa mata da kuma na yaƙi. Na sallam ya farin ciki, ya ce a ba shawara. Sai na Abubakar ya yi magana, ya ce a ba shawara. Sa'ad bin Mu'az sai gane, ya ce kana nufin 'yan Madina ko da mu kake 'yan Madina? A sallam ya ce na. Saboda 'yan Madina su ne aka zo garinsu, suka ba da mafaka, suka kare ma'aikin sallam, suka ba da gidajensu, suka ba da dukiyarsu. To amma ba da rai abu ne mai tsauri. Ka ba da ranka a kashe wani ya rayu abu ne mai haɗari, ba za ka yi mutum dole ba. A sallam ya so ya ji ra'ayinsu. Sahabban nan, Sabin Mu'ad ya tashi ya magana, ya ce hakika ka kira mu zuwa ga musulunci, mun imani, mun gazgata ka, ko mun baka dukiyarmu, mun baka mafaka, dukiyar mun baka ita, fa khudh minha ma shi'ta, ka ɗauki abin da kaga dama a ciki, ka ba da abin, ka bar abin da kaga dama. Abin da ka ɗauka daga ciki yafi mana alheri. Wasil habla man shi'ta waqta habla man shi'ta. Yace ka sada zumuncin wanda kaga dama, ka yanke alakar wanda kaga dama. Yace inda zaka takhudhu bina, zaka shiga da mu cikin wannan ghimar din, wannan kogin, za mu shiga tare da kai. Ya faɗi kalmomi masu daɗi, wannan sallam ya yi farin ciki saboda wannan magana sallallahu alaihi wasallam. Suka zo filin Badar, sallam ya tsaya a wani waje. Sai Hubbab bin Munzir ke cewa shin wannan zaman da muke a gurin nan hikima ce, strategic idea ta yaƙi, hikima ce ta yaƙi, ko wahayi ne Allah ya maka? Ya ce ba ɗaya. An sallama ce babu ɗaya. Ya ce ina gani mu koma can sama kan tudu, inda su in sun zo suna ƙasa, mu muna tudu. Mu sanya rijiyoyin Badar a bayanmu, wa'annan rijiyoyin Badar da suke nan a ciccike su, a sa musu duwatsu. An sallama ya ɗauki shawarar sahabinsa. Duk rijiyar Badar da suke nan gaba aka je aka ciccika su da duwatsu, aka bar masu kyan wanda suka ciga fanjam-fanjam da ruwa suna baya. An sallam da sahabbansa suna buƙatar ruwa, ga ruwa a bayansu. Su Qurayshawan suka zo ba su da ruwa. An sallam suna zuwa wajen da suka ji labarin Abu Sufyan ya wuce ta Badar da kwana biyu. Wa ya rige musu? Zati shauka, wato wannan sojoji masu ƙayoyi mayaƙa, tunda da ba yaƙi aka zo yi ba. Wata riwayar raƙumi ɗaya ne ake hawansa, wannan ya hawa suka, wannan ya hawa suka. Wasu da cin sabai an ce ba su takalma, amma an ce ruwa bata inganta ba. Wani an ce sanda ya ɗauko, sandan kwaɗe zomo, tun da ba kuɗi gare su ba. In ka ga zomo a hanya shi ya zama nama, sai a kwaɗe shi a gasa. Masu sirrin yaƙi kaɗan ne, ya kasance su yaƙin nan za a yi. A sallam shi da sabansa su 313, 313. Ƙwarai shawa su 1000. A sallam ya hau shi da sabansa, wasu sabon suka kewaya bayan Badar. Sai ga wani mutumin ƙauye Balarabe a Arabi, sai tambaye shi daga ina kake? Yace daga wajen Makka yake. Yace ba ni labarin Laraba Ƙwarisha da suka fito mutanen Makka, ya adadinsu? Yace a kullum suna yanka raƙuma 9 zuwa 10. A salam sai gane kullum raƙuma 9 zuwa 10, kowane raƙumi mutum 100, sun kai nawa kenan? 900 zuwa 1000. Sai shi kuma ya ce ko kuma daga ina kuke? Yace nahnu mimma. Ya halatta idan ka zo waje kai ɓaddabami. Me ɓaddabami? Mutum ya ɓoye wane ne shi hakikaninsa, musamman wajen yaki. Amma bai halatta ba kewa kawai text, wace ce ke faɗi suna na ƙarya, bai halatta ba. Kuma ana yi, mutum ya ɗauki lamba ya yi wa ne text ko ya wance text, amma da son da ke ba shi ba, ya ɓoye ka masa, wannan babu kyau. Amma a wajen yaƙi, inda yake alharbu khud'a, yaƙi ɗan yaudara ne, ya halatta mutum ya ɓoye haƙiƙaninsa, kuma ba ƙarya ba ce. A salam ce yace nahnu mimma, mu daga ruwa muke. Sai mutum ne ɗauka Ma wata kabila ce a garin Iraq can da nisa suka zo, ce sannunku ya ahlal arab, ya ku Larabawa, sannu. Amma sallam shi kuma yake nufi nahnu mimma, ai anna aslal insan mimma, asalin mutum daga ruwa yake. Na'am, wannan kaga ba ƙarya ba ne, daidai ne, shine tauriya. Ka ɗauki kalma mai ma'ana biyu, a ɗauka ɗaya ake nufi, amma kai wannan kake nufi. An sallam ya dawo ya shiga cikin sahabbansa suka jira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam Masari alqaum, ya ce nan gurin Abu Jahil da aka shi, nan Umayya bin Khalaf, nan Rabi'a, nan Utba, duk ya nuna musu, kuma ya nuna sahabbai. Anas bin Malik ya ce ba gurin da sallam ya nuna face sai da wannan mutumin da aka nuna zai mutu a nan ya faɗi. Wato ba ɗaya daga cikin mutanen nan da ya kauce wa wani gurin da aka nuna a nan zai mutu. Sallam ya ba da mu'jizat daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna cikin haka sai suka ji kiɗe-kiɗe da ƙaran dawakai da ƙura ta turnike, Ƙuraishiya sun taho. Sallam ya fara addu'a, ya ce Allahumma ya Allah, inna hadhihi Quraish, wannan Quraishawa ne, qad atat, ta zo bi khayliha wa khuliyaiha, ta zo da dawakanta, ta zo da girman kanta. Allahumma in tuhlak hadhihi al'asaba, to ba za a sake bauta Allah ban ƙasa ba. Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ya Allah ka cika mu abin da kai mun alƙawari na daga nasara. Ya dinga munajati da Allah, yana maraicewa wajen Allah. Shi yasa ake so idan a miki kaza ko wajen daɗi mahaifi ya miki kaza ya fashe da kuka, to na Ubangiji ya baka inda kina son biyan buƙata. Sallam yana addu'a har mayafinsa yana faɗuwa, sai na Abubakar yana ɗauka yana mare masa kafaɗarsa, ya ce kafaka munashata rabbik, ya ce yadda kake munashi da Ubangiji, kake magiya da shi, kake roƙansa, haka ya isa, Allah ya ji ka. Sau a yaƙin Badar abubuwa da dama sun abu wanda littafan sira sun tabbatar, babu tantama, babu shakka a kansu, sun wakana. Mu kuma 'yan baya ya zama darasi gare mu. Allah yake ba da labari, laqad nasarakum Allah bi Badrin wa antum adilla. Tabbaci hakika Allah ba ku nasara a yaƙin Badar, wa antum adilla, a yayin da kuke ku kaɗan ne, 313, wani suka ce 314, almuhim 300 mahaya. Yadda dawakai suke ɓanna a wajen yaƙi, idan aka jera guda 10 sai su buɗe jama'a. To ba su da wannan dawakai, ba su da tarin kifiyoyi da masu, ba su da wani tsari. Amma ya aka yi mutane 300 suka ci galaba, suka ci nasara akan mutane 1000? Ashe abin imani ne, imani ne riƙe Allah. Daga shi mutumin da ya riƙe Allah baya damuwa da ya abincinsa yake, tuwon dawa, miya kuka, magi bai ji ba, a jina moto babu shi sosai, babu kayan miya sosai, babu nama, ba ya damu da wannan ba. Ya san rayuwa ba a nan take ba. Duk lokacin da ya ji life a jikinsa, ya ji rayuwa a jikinsa, ya san zai amfani da wannan life ɗin ya bauta wa Allah, ya gyara duniyarsa, ya nemi lahirarsa. Shi kenan amfaninmu. Saboda duk mutumin da zai samu ni'ima a duniya, ni'imar nan ba ta tabbatuwa. Tufafi ya sa ba ta wata 3, yanzu da suke wani sabulai mai kashe kaya, duk kyawun atamfaki kika sa ta, kika kuskura kika hada da wannan sabulun, ta mutu. Wata 2, wata 3, ta zama tsohuwa. Sai mai kuma abinci, duk abincin da aka ci, shi kansa abincin baya zama a ciki, ya yake yi? Shi ma fitowa yake. To ashe babu tabbas. Sai mai kuma? Sai kamar mutum ya ɗauki hotonsa ya aje yau, ya je bayan shekara 2 ya sake duba ya gani, sai ga bambanci. Ashe babu tabbas. Mai tabbas? Al'akhira khairul laka min al'ula, lahira ta fi maka ina duniyan nan. Saboda an sallam ya fito, aka masa tanti kamar shema, ya shiga ciki yana addu'a. A wannan guri tun kan a fara yaƙi, Allah ya sauko da ruwan sama a gurin sahabbai kawai.
Sannan ya sauko da sahabbai nu'asan. Thumma anzala alaikum min ba'd al-ghammi amanatan nu'asa. Wani sahabban sun yi fushi, su sun fito ne su samu me Abu Sufyan yaƙi cikin sauƙi, babu rikici, a samu ganima a koma gida. Sai kasance abin ya canza, Allah ba ruwansa. Aka zo me in ma ka rayu ko ka mutu, sai wani sirrin sai ɓaci. To bacin wannan bakin cikin, dukiya ta tafi, arziki ya gudu, sai a saka musu da me amanatan nu'asa. Nu'as gengedi, suna tsaye. Wani sabi ke cewa na kasance da takobi a hannuna, wata ruwayar mashi ne, ya ce kawai sai ji mashin ya faɗi, sai in je in ɗauko kayana saboda gengedi. Ashe gengedi yana sa mutum ya huta, ɗan bacci yana sa mutum ya huta. Za ka yi wani abu, ɗan huta kaɗan, ta lafiya ka ta dawo. Idh yughashshikum nu'asa amanatan minhu wa yunzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih. Allah ya musu ruwan sama dan su samu mai tsarki, ya tsarkake har environment ɗin, ka ji ƙanshin ruwa, lafiya ce. Sannan su sha ruwan nan su samu ƙarfi a cikin su yadda su jihadi. Ƙurshiya suka zo babu ruwa, ruwansu ya ƙare. Suka aka musu yi fi ruwan sama, ƙasar ta yi dama tsan dauri ce, ta samu ruwa ta yi laushi. Tun da yaƙi ba irin yaƙi ba ne na bindiga yanzu, kana nesa bom ya tashi da mutum, gaba da gaba ne. Yaƙi ne wanda in baka ci tuwo ba mutum sai a yi bashi. To wannan ba cin tuwo ba ne, ka riƙe Allah. Sauraka wannan yaƙi yaƙi ne mai daraja na samun shiga aljanna. Wanda aka kashe a cikin sahabbai ba su fi 17 ba, 17. Amma an kashe daga cikin Ƙuraishawa kafirai guda 70. Daga cikinsu akwai manya-manyan su guda 14. An sallam bacin ƙarshen yaƙi ya ce a ɗauke su a jefa su a cikin qalib, wato tsohuwar wato rijiya ta yaƙin Badar. Sannan a kama ribatattun yaƙi guda 70. Ya yaƙin ya kasance? Yaƙin yadda ya kasance, Ƙuraishawa sai suka sanya Utba, shine baban Hind, ya zama shine shugaban yaƙi. Ya da mataimaka su Hisham, su Umayya bin Khalaf da makamantansu. Sai ya fito za a yi mubaraza. Mai ce mubaraza? Yaƙi tsakanin mutum da mutum. Da suka fito sai mutanen Lansarawa suka fito su uku na uku. Sai suka ce ba sa son mutanen Madina, suna son daga cikin 'yan jikinsu, 'yan garinsu. Sallam ya ce Hamza ya fita, baffa maƙi sallam. Ya ce Ubaida shi ma ya fita, ya ce Ali shi ma ya fita. Aka zo aka yi mubaraza. Mubaraza shine ka fito, ka fito na fito. Me amfaninta? Don ta nuna yadda yaƙin zai kasance. Tana faranta rai a farkon yaƙi, tana nuna inda nasara za ta iya kasancewa. Duk ce ba dole ba ne, amma shi yaƙi a duk lokacin da aka sare maka gwiwa an gama da kai. Duk lokacin da ka tsorata sai mutum ya kasa samun mai nutsuwa. Yasa lokacin da Allah ya aiko da mala'iku, Allah ya aiko da mala'iku a cikin wannan yaƙi. Idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu saluqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kull banan. Allah ya aiko da mala'iku, fathabbitu, ku tabbatar da digadigan sahabbai. Saboda mutuwa ce, mutum ya ga mutuwa sai kafarsa ta fara makyarkata, tana karkadawa. Idan ma dan masu sahabbai ne, da wani ne ya ga mutuwa sai ya bauli a tsaye saboda tsoro. Shi ba ya san daga nan fa sai lahira, kuma lahirar nan ba a san shi ba. Allah ka mana afuwa. To amma idan lahira an san ka da sunanka a can, kayi attendance. Allah ka ba mu attendance aljanna. Da sunan mai na nan, me abin tsoro? Can tafi nan. Sauraka aka yi mubarazan nan, Hamza ya kashe nasa, ya kashe Utba baban Hind. Shi ya jawo Hind take jin haushin Sayyidina Hamza. Sayyidina Ali ya kashe nasa, ya kashe Walid. Ubaida suka yi kicibus shida nasa mubarazin. Sai nuna cewa an kashe mutane uku daga cikin Qurayshawa, mutane biyu, ɗaya kuma an ji masa a cikin musulmi.
Alamar cewa ba ke da galaba? Musulmi. Ko da yaƙi a nan ya tsaya, musulmi sun ci nasara. Hankalin sai tashi. To wannan yaƙi a hankalce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Mutum uku ya yaƙi da mutum nawa? 10. Mutum 300 yaƙi da mutum 1000, ba zai yiwu ba, sai da ikon Allah. To Allah nuna ikonsa. Aka fara yaƙin nan, musulmai ba sa azumi. Wani bawan Allah yana cin dabino, yana cin dabino, yadda dabinon nan ya ce wanda zai hana shiga aljanna. Ya tafi yaƙin nan a kashe shi. An sallam an agaje shi da mala'ika Jibril. Mala'ika ya ɗaura rawani, ya zauro jalarsa haka, suka zo a kan dawakai. An sallam yana zaune, ya ji ƙara sama ta buɗe, aka ce za ka madadun min sama, wato agaji ne, ayyarin suka zo taimaki ma'aikin sallam. Wani sahabi ya ce ya ji zai kai duka, zai daki baƙurai kafiri, sai ga an riga shi an fasa masa fuska. Shi ya san mai dukan nan ba. Ya duba bai kowa ba, sai an ce aqdim ko qaddim ko taqaddam ya Haizu, ka matso ya kai wannan sunan dokin Haizu. Sabai suke cewa mun sha abin wanda za mu kashe, sai mu ga ya faɗi kitibus, ba mu kashe shi ba. Kafin a fara yaƙin sallam da ya ga Ƙuraishawa sun zo, suka zo da mata masu waƙa, suka zo da giya, rumbun giya ko kuma tulun giya, tula-tula manya-manya, su sha giya su more. Daman kharaju mai bataran wa ri'a'an nas, mai bataran da girman kai da fariya, wa ri'a'an nas, a ji labarin su a ƙasashen Larabawa, ai sun mutu sun gama da Muhammadu, sun yi sharholiyarsu a filin Badar, sun sha giya, sun yi waƙe-waƙe. An sallam ya ɗebi rairayi ƙasa ya watsa musu. Shahatul wujuh, tur da wannan fuskoki. Ikon Allah, Allah sa duk tsako da sallam ya aika sai shiga cikin idanun kafiran nan. Hisa yaƙin Badar waye shi? Allah ne shi. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. An kashe Quraisha guda 70, Allah ce falam taqtuluhum, ba ku kashe su, walakin Allah qatalahum, Allah ne kashe su. Wa ma ramaita, kai ya Muhammadu sallam, lokacin da ka jefa wannan ƙasar, ka watsa ƙasa a fuskar su, wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. So ba ta da za a yi, ko da mu biyu ne a jefa mana wani abu, ni da malam ya shiga da mu, amma dukkaninsu 900 zuwa 1000, duk kowace ta shiga idansu tsakuwa. Wannan kasan yin Allah ne. Bilal ya kashe mai gidansa Umayya, ya ce ya Umayya, la najautu in najaut, ya ce ba zan taɓa tsira ba in har Umayya baka mutu ba. Waye mai gidansa Umayya? Shine wanda yake ɗora Bilal dutse, dutsen da sai mutane huɗu sun haɗu za su ɗauke shi, a ɗora Bilal akan cikinsa. Bilal cewa ahadun ahad Allahu ahad, ahadun ahad Allahu ahad. Ana dukansa, a ɗaura ƙafafuwansa akan jaki, ana jansa kwararo kwararo a garin Makka. Ya ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kaji imani na hakika. A lokacin garjin rana ga duwar watsu a garin Makka, bayan sai kwakwaile ya faffashe. Muku yanzu saboda rashin imani, abincin rana ma da za a hana mutum, in ka bar musulunci sai a baka abinci, sai a bar musulunci kawo abinci, ba wahala ba, ba wahala ba. Ya zo kashe shi. Sannan Allah ya ba da nasara a wannan yaƙi. Lokaci kalilan aka samu nasara, wanda suka gudu suka gudu. Shaiɗan ya zo ya yi participating a cikin wannan yaƙi, shaiɗan da siffan mutane. Yake cewa inni jarun lakum, ai ku zo mu je zan kare ku, ku zo mu je zan kare ku. Falamma tara'at al-fi'atani nakasa ala aqbai wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna. Da ya zo ya ga mala'iku, bai ɗauka mala'iku za su zo ba, ya san mala'iku, da shine shugaban su, sai ya juya mal nakasa ala aqbai, ya juya baya a guje.
Suka ce, ya wani ya haka? Ya ce, inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba ku gani. Iblis ya kawo su ya aji. Haka Iblis yake, ya taimaka labari a zuciya, labari a kunne, aikata aikata, sai mutum ya zo red handed an kama shi, ya ce ba ruwana, ban maka dole ba. To a kul mutum yadda ya fada cikin tarkon shaidan, a kul kai yadda ka fada cikin tarkon shaidan, mutum ya yi ƙoƙari ya yi fighting, ya riƙe imaninsa, ko me za a yi miki, ko me za a yi maka. Da aka gama yaƙi, alhamdulillah, sallam ya ci nasara, kafirai suka gudu, aka kashe manya-manyan Ƙuraishawa. Sallam ya kasance idan ya yaƙi ya ci nasara baya barin guri sai bayan kwana 3. Aka samu ganimomi masu ɗimbin yawa da raƙuma da abinci. Aka samu ribatattun yaƙi guda 70. Aka ce ya za a yi musu? Sai na Abubakar ya ce yana gani su fanshi kawukansu, saboda ‘yan uwa ne, jini ya haɗa mu, a kashe su ne. Sai da Umar ya ce shi kuma shi na gani kawai kowanne mutum a fulle masa wuya kawai, bai da amfani a bashi. A ciki akwai mijin ‘yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a ciki akwai baffan annabi sallam Abbas, baban Abdullahi dan Abbas, da yan uwa ne a ciki aka kama su. Sai na Umar ce kawai a fulle musu kawai, ba su da amfani. Aya ta sauka tana supporting din sai na Umar. Amma kan labin an yakun lahu asra hatta yusqina fil ard, bai kamace wani annabi ya riki asra, ribatattun yaƙi, hatta yusqina fil ard, har sai an zubar da jini a ban ƙasa. Wanda yaƙin farko ya nuna cewa ya nuna maza maza da ƙarfi na izza na addinin musulunci da musulmi, tunda ba su nuna muku tasamuh. Mai tasamuh shine yafiya. A lokacin yaƙi ba magana yafiya ake ba, maganar musulunci ya nasara ko kuma a samu nasara akan musulunci. Saboda haka bacin an riga an ba da wannan bayani, aka sa duk wanda ya iya rubutu a cikin sahabbai, wato daga cikin waɗanda aka kama na mayaka, su koya mutane 10 daga cikin sahabbai. Sahabbai ba kowa iya rubutu ba, Laraba ba kowa iya rubutu ba ko karatu, sai wanda iya daga cikin kafirai ya koyar da mutane 10 rubutu da karatu. In baka iya rubutu da karatu ba, to ka aiko da kuɗi da garin Maka a fanshe ka. Haka akai, wanda yake da kuɗi ya turo, wanda ya rubutu da karatu ya koyar. To haka yaƙin Badar ya kasance a 17 ga watan yaushe? Watan Ramadan. Wani darasi za mu ɗauka a cikin yaƙin Badar a watan Ramadan? Abu na farko, duk mutumin da ya riƙe Allah, Allah zai taimake shi. Ganin kina zuwa masallaci sallah, ko kina zuwa islamiyya, kina tahfizul Qur'an, ko kin yi aure, amma za ki ji akwai wata matsala, akwai matsaloli kala kala, ba matsala ba, akwai abin da ke ya dame ki, akwai abin da baki samu ba. To ki sani idan kika riƙe Allah, Allah zai tuna da ki. Idan kika riƙe Allah, kika riƙe addinin Allah, Allah zai kawo miki komai cikin sauƙi. Sau da yaƙin Badar waye shi? Allah ne. Ba da nasarar waye bayar? Allah. Ya ba wa annabi da sahabbansa saboda mai su riƙe Allah. Ki ma ki riƙe Allah, za ki samu nasara. Mun ga mu'jiza, mala'iku sun sauka, madadin min sama'i thalitha, wato agaji ne na ayari mayaka suka zo daga sama ta uku. Mala'iku sai musharaka, wanda mala'ika ɗaya ya ishi ya gama da su gaba gida, amma Allah kawo su don me? Don ƙarfafa zuciyar wa musulmi. Daga cikin fa'ida da wannan yaƙi, wani sa'in yawan ba shi ba ne, suka ce ba amfanin yawa, yawan mutane kamar me kun kogi ko kamar tsintsiya ba shara. Amma wani sa'in sai ga mutane kalilan kaɗan sun samu nasara. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Wallahu ma'a mai as-sabin. Haƙuri, in kina da haƙuri, aka ce mahaƙurci zai dafa me? Zai dafa me? Dutse har ya sha romo. Ka san ba zai yi ba, amma hikima ce. To ko farfesun duwatsu aka yi kaci ka sha, wani romo za ka sha. To amma hikima ce.
In kika yi haƙuri za ki samu riba a rayuwa. Daga cikin fa'idar wannan yaƙi, mai azumi ya sha ruwa. Sannan Allah sako da mu'ujizat kala-kala, sako da ruwan sama. Sannan an sallam yana ɗaukan shawarar sahabbansa, kada mutum ya samu mukami, ya samu wata daraja, shi ba za a bai shawara ba. A ka ɗauki shawara, amma ba ga kowa ba. Akwai mutumin da bai iya ba da shawara. Mutumin da ya san abu, mai ilimi a ɓangare, ka nemi shawararsa. Kamar aikin gini ne, kamar ginin da ake a can, in ka samu wanda ba ruwansa da gini, ka ce ya kake ganin za a yi, sai ba da gurgun shawara, wallahi gini ya rushe nan da. To ka samu masani a ɓangare, ka nemi shawararsa. Kamar da in kika je asibiti, Allah ƙara mana lafiya, mutum kunnensa na ciwo, ka samu likitan da ya karanta zuciya, ba shi da alaƙa da kunne, ba shi da alaƙa. Ko ka samu likitan dabbobi da likitan mutane, likitan dabbobi ya baka shawara akan cutar da take damunka, ba wa alaƙa. A salami tambayi shawarar sahabbai ga waɗanda suka dace su ba da shawara, ba kowa ba, ya karɓi shawararsu. Sannan duk mutumin da Allah ya jarabe shi ya haƙuri da shi nasara. Sannan ba abin da kike so ba ne kullum shine nasara, amma zaɓin Allah shine alkhairi. Zaɓin Allah shine alkhairi. Sahabbai sun fito same ganima, raƙuma 1000 na Qurayshawa da arziki da abinci, sai suka tadda me yaƙi, rai ya ɓaci, wa ake son mutuwa? To amma sai Allah ya sanya yaƙin Badar ita ce mabuɗi. Bayan shekara 9 aka buɗe garin ina, garin Makka. Bayan shekara 8 aka buɗe garin Makka. In ka riƙe 8 ka cire biyu, shara nawa? 6. A cikin shidan nan aka samu nasara a garin Makka, aka zo fatu Makkata. Kuma a bisa yaƙin Badar aka ji labarin cewa mutumin nan da ya fito a garin Makka ya ce shi annabi ne, wanda aka bi shi za a kashe shi, hijira zuwa garin Madina, ya ci Qurayshawa da yaƙi. Fice mutanen Makka, to su sun san a tarihi ba a cin yaƙin mutanen Makka, sa ta da ɗakin Allah, ɗan gidan Allah ne. In wannan Hausa ta dace a fara. Laraba ba sa yaƙin su, ba sa san masu yaƙin su, ba ɗinsu. Sai kasance ɗan garin su ya ci su da yaƙi. Ashe lallai da awarsu ba daidai ba ce, shi ko da awarsu daidai ce. Yaƙin Badar ya sanya waɗanda ba su yaƙin Badar ba suka dinga kwaɗayin su ma su fito yaƙin Badar. Yasa da aka zo yaƙin Uhudu suka fito har da samari 'yan shekara 12, 13, 15 za su je yaƙin. Ga falalla yaƙin Badar. Duk wanda ya je yaƙin Badar ya yi shahada ya mutu ya samu aljanna insha Allah. Duk wanda kuma bai mutu ba ya dawo, Allah kan kare masa zunubansa. Asalin yake cewa Allah ya duba ya zuwa ga wayanda suka je yaƙin Badar, ya ce ku aikata abin da ku ga dama, fa inni qad ghafartu lakum. Ba su da matsala. Ana gabatar da badariyun idan an zo ba da zakka, ana gabatar da wanda suka je yaƙin Badar. Na farko almuhajirun wal ansar, sai albadariyuna farko. Daraja ce, a baka daraja. Idan an zo yaƙi su ne a gaba gaba. Idan an zo neman shawara a gari, yan badarun su ake ɗaukar shawararsu. Su suka ba kansu, a Allah ne ba su. Bakin fa'ida ta wannan yaƙin Badar kuma alaƙarsa da watan azumi. Na farko, watan azumi wata na Alƙur'ani. Ƙur'ani mai a cikinsa? Alfurqan, rarrabe a tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya zo maka da haske, ya nuna maka ga duhu can. Ya zo maka da gaskiya, ya nuna maka ga ɓata can. A ce ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jama'an. Da abin da muka saukowa da bawa mu annabi sallam yawmal furqan shine ranar yaƙin Badar, ranar rarrabe tsakanin mutanen ma'aikin sallam da mutanen da suke mutanen Makka. Yace yawmal furqan yawmal taqal jama'an, a yanda jama'u guda biyu suka haɗu. Alama cewa wannan yaƙi na Badar yaƙi ne wanda Allah ya yi selecting ɗinsa, ya zaɓe shi, zama wani kambu ga muminai wajen tabbatar da addinin Allah.
Da na kasance a watan Alfurqan, watan Alqur'ani. Allah ya ba da labarin wannan yaƙi tuntuni tun kan a zo. Sai na Umar ke cewa ina karanta ayan nan sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, ya ce ban gane su waye, wace jam'u za a ci nasara, za su ci nasara, su waye kuma su gudu a guje, su juya a guje, saranta ina kare su waye. Yace ya kasa gane sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, jama'un nan za a ci dungumin su su juya a guje su koma garin su. Yace su waye, bai gane su ba har sai da aka zo yaƙin Badar. Yana Umar ce sai na gane ashe ayar akan wa'annan mutane take magana. Watan da Allah ke buɗe ƙofin aljanna, yake rufe ƙofin wuta, aka yi aiki na ƙwarai, ya kake gani? Watan da ake ninninka aikin lada, ya kake gani? To ashe watan yaƙin Badar shine watan azumi, kuma a yanzu ma muna cikin Badar. Ya kamata kai mumini a ga alamar Badar a jikinka. 'Yar duniya ce, ba 'yar lahira ba, ba 'yar annabi ba ce, ba 'yar birnin Madina ba ce. Mai happy birthday, sannan ki sa a miki cake, sannan ki ja haushin wanda bai zo miki ba ko wanda bai miki ba. Ina musulunci ana? Ka taba jin Annabi sallallahu an masa happy birthday ko an masa cake? Kuma haka ya rayu, yaƙin Badar, ya tafi aljanna yana jiran mu sallallahu alaihi wasallam, yana jira ki zo wajen sa, kin kina ɓata lokaci a duniya kina happy birthday. Yadda za mu gane cewa addinin Allah, addinin musulunci addini ne idan an umarci ka ka aikata, idan an hana ka ka hannu. Ba wai ni da kaina ne tsari na ba na addinin Allah, a'a. Na ce wannan abu ne da aka yi abin kirki a musulunci, za a yi biki, za a yi taro, a ci abinci ko a yi taro a karanta karatu. A'a, babu shi. Dan Allah zan tambaye ku, daga cikin nasarar da aka samu a tarihin musulunci akwai yaƙin da ke yaƙin Badar? Babu. An sallama ya taɓa fati da shi kanta kewayo, an taɓa taruwa da sahabbai a yi munna a tuna yaƙin Badar? An taɓa tunawa? A'a. Ko aya ko hadisi ɗaya babu. Gashi ga bayanin ayan nan, wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jama'an laqad nasarakum Allahu badrin wa antum adilla. Hal Badr an faɗi ta, amma ba ce a ɗauki wannan rana ta zama ranar biki ba. Fatu Makata, buɗe Makka da aka buɗe Makka a shekara ta 8, shi ya jawo duk tsibirin Laraba suka yi imani. Aka samu amul wufud, shekara ta mutane suke kawo wafadi wafadi, jama'u bayan jama'u suna shiga addinin musulunci. Idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Sai da aka buɗe Makka suka zo. To amma asalin ba a ce masa ya riƙi ranar Fathu Makka ta zama mai ranar fati ba. 19 ga watan Ramadan aka buɗe garin Makka. Asalin bai taɓa fati da biki ba a ranar mai ranar Fathu Makka, da lokuta kala kala. Amma da ya zo Madina sai tadda Yahudawa suna azumtar Ashura. Ya ce wani azumi ne kuke wannan? Suka ce ai wannan rana ce mai girma, rana mai daraja. Annan Musa na ganta mai daraja, ranar da Allah ya tsaitar da annan Musa daga da banu Isra'ila daga sharrin Fir'auna. Fasamahu Musa, sai annan Musa ya azumi da banu Isra'ila. Sai sallama ce ai ana ahqqu bi Musa minku, ni ai na fi ku kusantuwa da annan Musa. Sallam sai azumi, ya ba da umarni a azumi. Me yake nufi? Ranar da Allah ya sa annan Musa ya ci nasara, an sallama sa aka yi azumi. Wa ya ce ai Allah ne shi. Amma ranar yaƙin Badar ba ce a azumi ba, ranar Fathu Makka ba ce a yi azumi ba, amma sun kasance a ranar azumi. Shauran kuma da aka samu nasarori kala-kala ba ce a yi azumi ba, ba ce a yi ibada ba. Bi ma'ana addinin musulunci idan an ce ka ajiye ka ajiye, an ce ka ɗauka ka ɗauka, shikenan. Kar ka yi tsirfe, kar ka yi ƙage, kar ka yi ƙari, kar ka rage, sai a bisa abin da Allah da manzon kawo. To tuna son tsari, ina son cin nasara, to muddin yabi wannan insha Allah ya samu babban nasara, ya samu babbar sa'a. Daga cikin fa'idoji na ƙarshe wannan yake so na tsaya kan na ba da dama a yi tambaya akan yaƙin Badar. Yaƙi ne wanda yake tana mana izza, ɗaukaka, daraja ta musulmi. Yanzu a duniya nan ba a gan darajar musulmi, wanda musulmi ba su ba wa kansu izza. Riƙe Alƙur'ani, aiki da addinin nan zai baka izza da ɗaukaka. To bacci miki. Wannan zaɓen da aka yi 2023 ɗin nan, da aka ce za a yi Muslim Muslim, aka fara surutu.
Shi ko ɗayan so yake kawai a ba Kirista, su sun Kirista kaɗai. Su ji haushin mana. Sun yi plan, sun ce wannan zaɓen da za a yi na addini, na addinin Kiristanci ne. Kawai a taimaki Yesu Almasihu. Mu ko musulmi da musulma ba sa so ma a yi labarin, an ba su taliya, an ba su atamfa, sun yi shiru. To lalle mu sani, mu sani, kina so ki ɗauki daraja ta addinin Musulunci, to lalle ki riƙe addinin Allah. Kar ki yadda son zuciyarki da buƙatar da kike yi ta danne abin da Allah ke so da manzansa. Abu na ƙarshe, wannan yaƙi ya nuna mana cewa lallai mu yi 'ya'yanmu tarbiyya, 'ya'ya mata. Gwara kai wa 'ya mace tarbiyya akan kai wa ɗa namiji. Namiji insha Allah ya fita zai je masallaci, zai je wa'azi insha Allah. Amma mace ta fi haɗari. In kai mace tarbiyya, za ta gyara mai gidanta. Kun ji labarin mata da tana zuwa islamiyya ta auri mai gida, mai gidan ashe kusan da ba aure ake ba, aurarwa ake. To ni na fata ma a dawo da wannan tsarin, kawai iyaye su dinga bayarwa, ba wata soyayya. Wanda Bahaushe bai iya soyayya ba. Soyayyar Bahaushe kan aure, idan an aure sai ta zama liability. Kun san liability? Sai ta ɗaura, sai ta koma gida ta haka, tana jira ina ya shara, wai mu mai gida ya kawo mata ya shara, ya kawo mata mai wanke wanke, tana zaune a kan gado tana kashin gidi, wai ita hajiya Bahaushiya ba ta yi aiki ba. To gwara ma a ba da su, ko ba haka ba? Saboda haka da idan an yi ta aka bata shi ta aure shi, shikenan sai mai gidan nan yayi atishawa, sai tana fa ashe kusa da islamiyya take. Yace sami Allahu liman hamida. Yace mai gida ba haka ake cewa ba, cewa ake alhamdulillah. Sai ce ke tun ka haifi babanki haka muke faɗa. To ashe mace za ta gyara gida, ta gyara mai gida. Akwai mutumin da ya zo gaya mahaifinmu, Allah ya kansa, Allah masa rahama, yake cewa wallahi matarsa lokacin da aka buɗe makarantar matan aure a nan wajen 1981, ya ce matarsa ta koya masa abubuwa da yawa na addini wanda shi bai sani ba, imma saboda shekaru ba zai rankwafa ba, ko saboda baya da lokacin da ya je rankwafa, kullum yana kasuwa. Amma matarsa shigar ta islamiyya, ya ce ya gyara fatiha, ya gyara sallarsa, ya gyara tsarkinsa. Ya ce alhamdulillah, matarsa ta koya masa. Mata ta riƙe 'ya'yanka, ta koya musu faɗin Allah, ba musu faɗin Muhammad Rasulullah, ta koya musu faɗin istighfari, ta koya musu karanta fatiha. Idan ana kiran sallah su dinga bin kiran sallah, ta koya musu yadda ake sallah da alwala. Wannan gida. Amma ba mace ta saki 'ya'ya ba, tana hulla a gida, ta tura 'ya'yan bakin titi, ku je ku wasa. Ran da aka zo aka sace, ta bi kowa kuka. Mota ta bige ɗan ko babur ya bige shi, ta bi kowa kuka. Ke uwa kullum 'ya'yanki suna tare da ki, suna gindinki. Koya musu abu mai kyau, ki koya musu tarbiyya mai kyau, da san Allah da manzansa, da kare addinin musulunci, da kula da ibada. To amma ba ya kasance kawai rayuwa kike so ba. Mun ga misan rayuwa ya mutu ya bari, wanda ya tara ya tafi ya bari. Saboda haka zan tsaya nan, na ga kamar an gaji, mun yi awa 1 ko? An gaji, na san ga azumi. Zan ba da dama a yi tambaya, a ɗan huta kaɗan kan na ɗauko tawa tambaya ne. Tayyib, an buɗe. Na.
Har kamar kullum dai jan hankali zan yi akan mu mata.
A jan hankali za ki biya. Nawa za ki biya? Bismillah to.
Malam, zan yi jan hankali akan mu mata, kamar waɗanda za su aurar da 'ya'yansu zuwa bayan sallah ko bayan babbar sallah insha Allah. To malam, mu a mu mata ba ma zaunar da 'ya'yan mu gaya musu dokokin aure, shin ma menene auren kamun su shiga ɗaki. Mafi yawanci a mu al'adar Hausa sai ran da aka ɗaura aure, ran da za a kai ya, wancan babanta ya kira ta ya mata faɗa, wancan kawunta ya kira ta ya mata faɗa, wannan babbanta ta kira ta ta mata faɗa. Kuma ya kamata a ce kamar wata 4 ya rage da auren nan. Ana ganin soyayyar da aka yi a waje ita za a yi a gida, to da bambanci. To saboda haka nake so a yi jan hankali ga mu mata da kuma 'yan mata wanda za su shiga ɗaki nan da bayan sallah insha Allah ko bayan
Malama, Allah saka da alkhairi. Wannan tambayar ko ƙarin bayani, lacca ce mai zaman kanta. Ko ki aure da take expecting za ta baki product, fruits ɗin da kike buƙata. Ba zai yiwu ba yake baki mata tarbiyya ba, baki sa ta san me auren ba, Ya ta zauna da mijinta sai ke ce ta zama salaha, ta yi miki abin da ke so a gidan miji? Ba zai yiwu ba. Dan yadda ake so ta zauna a gidan miji lafiya, ta riƙi gidan mijinta gidan sunna, gidan shiga aljanna. Ran da aka haife ta, ran za a fara mata tarbiyyar gidan miji. Ran da aka haife ta, a yi mata kiran sallah dama da hagu, tarbiyyar gidan miji. A ce wanki sunanki, a sa mata suna mai daraja, tarbiyyar gidan miji. Ta taso a nuna mata gashinta al'aura ne, ita mai tsada ce, ta fi gilas. Yadda gilas zai fashe, ita mace in ta fashe ba ta gyaruwa, ba ta gyaruwa. Mace akwai haɗari, kina da tsada, duk jikinta tsada gare shi, ta rufe shi, ta yi kwabarin ɗinsa. Duk namiji abokin gabanta ne, banda babanta da kakanta, an gane ai, da yayyanta da kannanta da baffannanta da kawunanta, duk namiji abokin gabanta ne. Sai ran da aka ce wani mijinki ne, da kin ga namiji ki gudu, dodo ne. Amma yanzu da kin ga namiji mai ake cewa? Ta je, sai ta je din. Yasa ake zuwa gidan auren ake dawowa. Gidan auren babu daɗi, bata san namiji ba. Daman budurwa bata san namiji ba, amma za a yi mata bayani. Kin ga namijin nan, in kin aure shi, wani zafin rai gare shi, wani haƙuri gare shi, wani kuɗi gare shi, wani talauci gare shi, wani ilimi gare shi, wani jahilci gare shi, ba ki sani ba, wani bakin sawari yake, wani faso gare shi a kafa, wani baya wanka. Haka in kin aure haka za ku zauna. Mai gida, kai aure, kai wanka kai, ya ce an ki. Ya ce tun kan mi auren nan haka nake, bana wanka. To ya zaki da shi? Ki dafa ruwan wankan, ruwan zafin, sai dai ya dake wankan ki. Sannan akwai muke da ake ladabban magana. Yanzu matan yanzu rashin kunya. Ana gane budurwai a da ba sa iya haɗa ido biyu da namiji, kansa na ƙasa. Yanzu gaya min ya ake yi haka ake ido hurhudu, kansa na ƙasa. Yanzu babu wannan. Wata yarinya in ta kalle ka sai ka tsorata, wallahi sai ka firgita, ka kasa gane mutum ne a jiki ko aljan, saboda babu kunyar ta tafi. Kuma ba abin da ake so illa a yi wannan harkar mara kyau. To lallai iyaye, uwa, yadda malama ta faɗa, wanda su aure da 'ya'yansu bayan sallah, to wannan gidan muna masa fatan alheri. Wannan gida, masha Allah, gida mai albarka. An samu kayan gadaje da menene da kuɗi, Allah sa albarka a ciki, kuma Allah kai mu lokaci. To amma dai baki makara ba, ke uwa, ki zauna da yaki, ki ga mata yadda namiji yake. Kin zauna da naki mijin, kin san yadda yake, to ki mata bayanin yadda miji yake. Ba dole ba ne yadda kike zaton sa a waje ki gan shi a cikin gidan nan, ba ka yake. Wallahi wannan mijin haƙuri gare shi, ku naushe shi, ku zabtaro kuɗi ungo, ku kwaso wuyansa da kuɗi ungo. Yana zuwa gidan nan sai haka, ba ke ba fita, ba zuwa biki, ba ɗaurin aure, ba suna. Ki sa hijabi tun daga nan zuwa ƙasa, ki sa niƙabi, ba boko, ba aiki, duk kin ji sharaɗai kala kala, ma an zalla yi musu sultan. Ki zama da ki shiga cikin shiri. Wani ko namijin idan an zo magana aure sai ya shiru. Ashe yadda ɗan akuya yake haka yake, baya kishinki. Mai gida, zan fita, zan je unguwa, da kin dawo. Akwai taro, da kin dawo. Zan je kasuwa, a da lafiya. Komai ya sake ki, ba kishi, ba kima, ya ba da ke kamar mata bakin titi. Ashe wannan akwai matsala. Kuma an riga an daura, kuma jama'a sun shafa, kuma ki koma gidanku abin kunya. Ki yaji, za a rubuta ta taba yaji sau ɗaya, yaji na biyu, yaji an sake ta, ayya an sake ta. Duk wacce aka sake ta fa akwai matsala fa, halinta ne mafi yawa. Duk wacce take da yaji ba ta da haƙuri. Shi guda mun suka ce aure zo mu zauna zo mu saba. Wallahi ina nasiha ne ma kawai da malama ta yi ga iyaye, su zama da 'ya'yansu, su yi musu bayani game da ga yadda namiji yake. Kuma gidan aure gidan ibada ne, gidan haƙuri ne. Ba dole ba ne ki samu abin da kike so, wata ma ba ki taɓa samun abin da kike so ba. Gidan mahaifi wani sa'in sau 100 ya fi gidan miji, ko da mijin ya fi mahaifin kuɗi. Wadda kuɗi ba shine wadata ba, ba shine sa'ada ba. Sa'ada ake so. Me sa'ada?
Ki ga abin da za ki iya samu ki biya kanki buƙata, ki samu shiga aljanna, shine sa'ada. Amma duk lokacin da ki samu dukiyar da ba za ki amfani ta ban shiga aljanna, ba ta da amfani, ba ta da amfani. Muna lacca kuna mana dariya, alamar abin da muke faɗa yana fita yana shiga kenan. Ina ganin bai dace a ce kina haka ba. Ki zo dan ku muka zauna muke bayarwa, maimakon ki ji ki je gida ki bayar, ke kun kina hira kina dariya. Ina ganin bai dace irin wannan. Malama, Allah saka da alkhairi. Kada mu ci lokacin hajja nan.